Ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore da shugaban ƙasar Mali Assimi Goita suka haɗe guri ɗaya a zauren taro na Mahatma Gandhi domin gabatar da babban muhimmin zaman taro na farko na wannan ƙungiya ta AES a birnin Yamai. Ke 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 ke, kaga jama'a kai, kaga irin yadda aka fito a birnin Yamai gurin tarban waɗannan mayan baƙin. Wai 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 wai, ye Allah, jama'a ta suke sai Tchiani, sai Goita, sai Traore, AES sai Tchiani, AES sai Goita, AES sai Ibe ye kare. Kaga abin kai malam, wai tabarkalla, Yamai ta fito maza da mata jama'a gurin karɓar waɗannan mayan baki a shugabancin shugaban ƙasa Tchiani na Nijar. Ka na ga jama'a kai ran nan abin mamaki malam, tun daga filin jirgin fa, tun daga filin sabkar jiragen, shugabannin nan suka tako ƙasa, tahiya suke cikin jama'a malam, jama'a cikin jama'a, ana ta kuwa murna. Jama'ar birnin Yamai sai murna suke ta yi da taɓi zuwa ga waɗannan shugabannin ƙasashe Tchiani, Traore da Goita. Ya muhimmin zaman taro ne malam ke gudana a birnin Yamai domin ƙaddamar da irin muhimman matakai na tafiyar da babban tsarin wannan ƙungiya ta AES a Yamai. Jaridar Le Horizon ta ce, yau yayin da wannan zaman taron ƙungiyar AES yake gudana a nan babban birnin Yamai, wannan zaman taro ya yi daidai da jajibirin zaman taron ƙungiyar CEDEAO wanda zai gudana a Abuja, Najeriya wannan mako, inda ta ce mai barin gadon jagorancin wannan ƙungiyar ta CEDEAO, shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu, yake yin fata ga shugaban da zai yin kamun liddai na jagorancin CEDEAO da ya yi ƙoƙarin maido ƙasashe guda uku na AES wai a cikin ƙungiyar ta CEDEAO. A cewar majiyoyi, ta ce zancen da ake dai yanzu haka cewa ake wai bayan Tinubu, shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye shine ake zaman jiran ganin wai zai kama liddan na jagorancin wannan ƙungiya ta CEDEAO. Ko da yake ma ta ce waɗansu majiyoyin na cewa shugaban ƙasar Senegal kin ya ce a kai kasuwa, ganin cewa wai wannan aiki ne mai wuya za a damƙa masa. To a dai hankali kar a je ƙungiyar ta CEDEAO ta kasance marainiya, ba uwa ba uba, wai daga da baya dambun kuturu an sha kaya ita ko ta ja ragga. Yayin da yanzu haka ta buƙatar kan tabarmi suna can a shimfiɗe a zaman jiran karɓar masu shiga tsakani akan rikicin diflomasiya wanda ya laulaye al'amuran halaka ta tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce ga alama dai an kama hanyar samun daidaituwar al'amurra tsakanin Nijar da Benin, ganin cewa tsayin shugabannin ƙasar Benin su biyu, Nicéphore Soglo da Yayi Boni, sun yi ƙoƙarin ganawa tare da shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani, suka yi ƙoƙarin ganawa da shugaban ƙasar Benin Patrice Talon. Jarida ta ce bayan hakan ne sai ga wata sanarwa ta bayyana mai cewa za a kawo wani kwamiti na musamman wanda zai yi nazari ya shiga aikin neman bakin zaren warware wannan takaddama ta diplomasiya ta tsakanin Yamai da Kwatano. Ta ce shi dai wannan kwamitin da za a kawawa nan gaba zai kwamshi mambobin gwamnatin ƙasar Nijar, mambobin gwamnatin ƙasar Benin, haɗe da su waɗannan tsayin shugabanni guda biyu na Benin. Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta ce ayo ai ita ƙasar Nijar fa ta riga ta kawo sharuɗanta na neman hita daga cikin wannan cakwakiya. Ta ce yau bayan ganawa da tsayin shugabannin guda biyu na Benin suka yi tare da shugaban ƙasar Nijar Tchiani, daga bisani tsayin shugabannin guda biyu na Benin da Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine sun bayyana wata sanarwar gamsuwa wato akan wannan tattaunawa da suka yi tare da magabatan ƙasar Nijar. Jaridar ta ce shugaban ƙasar Nijar ya sanar da cewa shi kam a shirye yake na a ga cewa an warware wannan takaddama ta tsakanin Nijar da Benin. To amma ta ce Tchiani ya ce da sharaɗin cewa sai an kawo wani kwamiti na musamman amintacce wanda zai shiga tsakani akan wannan rikici. Ya ce wannan kwamitin ya kasance ko dai a ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma dai a ƙarƙashin inuwar Ƙungiyar Tarayyar Ƙasashen Afirka, Union African.
Sai kuma labarin wanda hukumar gwamnatin Mali ta hukunta akan satan kuɗin ƙasa da suka yi a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya, wanda aka yanke masu hukunci a cikin 'yan kwanakin nan da suka gabata. A sha kallo lafiya.
Waɗanda ake zargin sun haɗa da tsofaffin ministoci da ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa da kuma wasu zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi. Ana dai zargin su da laifukan yin zamba cikin aminci da damfara da halatta kuɗin haram da kuma yin sama da faɗi da dukiyar ƙasa. Daga cikin mutane 181 da aka gurfanar, akwai alal misali Siyaka Sidibe, tsohon shugaban majalisar dokokin Mali a ƙarƙashin gwamnatin marigayi Ibrahim Boubacar Keita, da tsohon babban sufeto na kuɗi na ƙasar Muhammadu Ture, wanda aka fi sani da sunan Bavier, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa na ƙasar, waɗanda ake zargin su sun sace kuɗaɗe kusan dala biliyan 17 na sefa. Sunaye da dama daga cikin tsaffin ministocin tsohon shugaban ƙasar IBK, kamar su Buare Fily Sissoko, tsohon ministan tattalin arziki da kuɗi, da Mamadu Kamara, tsohon ministan sadarwa, dukkaninsu sun bayyana. Akwai misali harkoki da dama da aka yi cawa-cawa na kuɗi a cikin wannan al'amari. Misali harkar Edema ta makamashi, inda aka yi watanda da dukiyar Malin. Akwai abin da ya shahi batun sayan jirgin sama na shugaban ƙasa. Akwai kuma harkar kuɗaɗe ta shugabannin ƙananan hukumomi, sannan da batun cibiyar gudanar da tarika don yin bincike, inda can ma aka handame kuɗaɗe da dama. Alƙali mai shari'a Musa Kuyate ya ce akwai tuhuma mai tsanani akan waɗanda aka samu da waɗannan laifuka.
La cour d'assises, ça commence de 5 à 20 ans.
Ya ce hukuncin wannan kotu yakan iya kama daga shekaru 5 zuwa 20 har zuwa hukuncin kisa da ma ɗaurin rai da rai. Ya ce ya zama wajibi dai a tabbatar da ganin cewar an zartar da wannan hukunci ga waɗanda aka samu da aikata waɗannan laifuka.
Même des peines à perpétuité, des crimes à vie.
Daga cikin mutanen 181 da ake tuhumar akwai mata 15, kuma yawancin waɗanda ake tuhumar yanzu haka suna sake, ba a kama su ba, sai nan gaba za su bayyana a gaban kotun. Akan batun cinikin auduga, ana zargin tsohon shugaban ƙungiyar manoma na ƙasar Malin Bakari Togola da yin sama da faɗi da kuɗaɗe kusan biliyan 10 na sefa. Abdullahi Gindo, wani ɗan fafutuka, ya ce girka wannan kotu ta musamman ci gaba ne a fannin yaƙi da masu satar dukiyar ƙasa da kuma yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa.
Et moi, je pense que c'est important cette session dans la mesure où
Ina tsammanin zaman wannan kotun na da mahimmanci. Mutane da yawa suna da shakku a da akan wannan gwamnati, amma a yanzu da wannan shari'a watakila za su yarda.
Capacité du gouvernement, notamment la justice, de lutter contre la corruption.
Galibi akan samun sama da faɗi da dukiyar ƙasa a cikin ƙasashe na Afirka ta hanyar bayar da kwangiloli saboda rashin sahihin tsari mai haske da adalci game da bayar da kwangilar, wanda sau tari ba a duba cancanta ko ƙwarewa. Wani ban ma akan bayar da kwangilar ba tare da yin aikin ba, sannan ba a bibiya aikin ko da ma an ƙaddamar da shi, wanda wasu suke ganin kashe maraba ma ta fi yawa a cikin wani al'amari. Sannan aikin na sake kwato dukiyar da aka sace shi kansa galibi ba a san yadda yake gudana ba, ba a san nawa aka kwato ba, kuma nawa ya shiga cikin asusun gwamnatin, kuma me aka yi da kuɗaɗen. Duka waɗannan tambayoyi ne da jama'a kan azawa kansu, waɗanda suke ganin masu mulkin ko soji ko farar hula kusan babu goro babu jawabi a tsakaninsu, kowannensu na iya yin amfani da damar da ya samu wajen karkata dukiyar ƙasar.